Najeriya, yayin da garuruwan da dama da jihohi da rikicin wato 'yan fashin daji ya yi kamari suka rungumi sulhu mai cike da takaddama da 'yan bindigan, ana ganin yadda su kuma suke faɗaɗa yankunan da suke kai hare-hare arewa maso yammacin Najeriya. Zuwa yanzu dai wasu da ake zargin 'yan fashin daji ne na ci gaba da garkuwa da mutane da dama bayan sun sace su daga wasu ƙauyuka na jihar Kano. Daga Kanan ga rahoton na musamman da wakilin Zaharaddin Lawan ya haɗa mana.
Nan wasu jami'an tsaro a Gwarzo, ɗaya daga cikin yankunan jihar Kano da suka yi iyaka da Katsina, mahukunta ke ba su kayan aiki a yunkurin ƙarfafa musu gwiwa don inganta ƙoƙarinsu wajen tunkarar 'yan fashin daji. A farkon watan Nuwamba ne Gwamnan Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya umarci dukkan shugabannin ƙananan hukumomin jihar 44 su riƙa yin taruka lokaci-lokaci don ƙarfafa zaman lafiya da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Hakan dai na iya zama wata manuniya ta yadda rikicin 'yan fashin daji da Kano ke ji a makwabta yanzu a hankali ya tsallako iyaka. Jihar dai na da matuƙar muhimmanci a matsayinta na cibiyar kasuwancin Arewa, wadda a baya ba ta fama da miyagun hare-hare da kashe-kashen ɗimbin mutane, kuma ga alama mafi karɓar 'yan gudun hijirar da suka tserewa rikicin 'yan fashin daji da na Boko Haram a yankin arewa maso yammacin Najeriya.
Manumfashi.
So nan kuma Kano ne
nan Kano ce nan.
To saboda haka can din suke shigowa.
Tana suke shigowa ƙwarai kuwa, ko yawan ɗaya tana suke shigowa mana.
Wasu daga cikin al'ummar ƙauyen Zurin Mahauta kenan da ke iyakar jihar Kano da Katsina cikin ƙaramar hukumar Gwarzo.
Wani guri suke
Gari ne? Eh, wani ƙauye, wani ɗan daji ne. A nan suka aje wani kan wata kan
A yanzu hare-haren 'yan fashin daji sun shafi ƙananan hukumomin Kiru da Tsanyawa da Gari da Shanono da Tudun Wada da Bagwai da Doguwa da kuma Gwarzo. A baya-bayan nan dai wasu 'yan bindiga sun aukawa wasu ƙauyuka a Tsanyawa, inda suka sace mutane da dama. Wasu mazauna ƙauyen 'yan Kamaye sun bayyana yadda matsalar ke ci musu tuwo a ƙwarya.
Gaskiya gaskiya yanzu muna cikin mugun yanayi, ba mu cin abinci, ba mu kwana gida, ba mu wudin gida, ƴaƴanmu ma wasu ma ba lafiya sakamakon haka. Yau kwana nawa kenan ma, kwana 3, yau kwana 3, wallahi duk ba mu cikin kwanciyar hankali, muna cikin bala'i, bacci ma ba ma yi. Muna so gwamna ya taimaka mana da matsara, ya taimaka mana da matsara, mu samu mu zauna lafiya, kowa ya dawo gida ya zauna lafiya, hankalin shi ya kwanta da iyalan shi da iyayen shi.
Nan inda muke, makwabtan mu aka ɗauka guda biyu, hannun daman mu da hannun hagun mu, duk anan su aka ɗauke su. An ɗaukan mana mata uku, an bi shi ɗayan ya gudu, Allah ya tseratar da shi. Wannan tana a taimaka mata aka kashe ta.
Ita kuwa wannan matar ta ce an sace matar ƙaninta da jaririnta ɗan wata 7, kuma har yanzu babu labarinsu.
Abin tashin hankalinmu, sun shigo mana gari. Ko dare bai ba sosai ƙwarai. Sun zo sun bugi gidan ƙanina. Sun bi shi da gudu ya ruga, suna yana gudu suna bugu, ya faɗi ya ji rauni, bai san iya raunin da ya ji ba. Suka ce ga gidan ƙane shi, in a zo gidan ƙane shi an ɗaukan mun matar ƙane da ɗanta wata 7. Sun kaɗa mana ita sun tafi da ita. To abin da muke roƙo a gare ku, gwamnati ki sa mana hannu, ki taimaka mana, ki agaza mana. Yanzu halin da muke ciki halin tashin hankali muke ciki. Ba mu da kwanciyar hankali.
Baya ga yankin Tsanyawa, an kuma ji ɓullar 'yan fashin dajin a yankin Gwarzo, inda suka sace mutane huɗu a ƙauyen Zurin Mahauta, amma biyu sun kuɓuta daga bisani.
Ina gida misalin ƙarfe 10 na dare, ni hamma na yi sallah na koma na kwanta, sai na ji ana "Abdurrahman, ka fito, za a kore muku shanu." To akwai wata mai ɗaki na, sai na ce to ki maɗa, na ce abin nan da muke zulumi ya zo muna kanu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce kada ki yadda ya fito, ki gaya mai kada ya yadda ya fito, domin in ya fito suka gan shi da makami bindiga za su harbe shi. Shi yaro na kenan. Shi kenan sai bai fita ba. Allah ya bai sa'a, yana yo nan wajen da fitila, shi kuma sai ya diddike sai ya fada bayi. Da ya faɗa bayi, to bayin sama ba rufi. Da ya samu ya faɗa bayan nan ba rufi, sai ya tsallaka sai bayan gida. Ya ruga da gudu, shine ma yake kiran sojoji su zo su taimaka, a faɗi wa mai unguwa sojoji su zo su taimaka. To ni na fito zan nan kama katanga in haura, sai ɗaya ce kai kai, waye wannan, waye waye wannan? Na ce ni ne. Ya ce in ka fita zan harbe ka. Sai na bayan ya ce yo ba ka bari ya fito ni in harbe maka shi. Sai na dawo Sai wannan na hudun sai ya kama ni, sai ya riƙe ita wannan mai ɗakin ta. Ita ce Allah ya taimaka da ya kama zanin ta, yana da duk mun fito, inda cushe muka yi wajen fitowar, kowa na so ya fito, ƙofa ta yi kaɗan. To yana da tan ya fito da ita, ashe Allah ya taimake ta, sai ta raɓe da bango, sai ya ja zana. To da suka fito shikenan, sai yana zaton cikin gida ta yi da gudu, sai ya bi cikin gida da gudu. Mu kuma aka rungumo ni, aka kamo ni, aka yi nan da ni.
To ya kai ka kubuce baka ba su tafi da kai ba?
Kudura Allah ita ta kuɓutar da ni.
Mutum ne suka tafi da su?
Mutum biyu.
Dr. Mani Tsoho Gwarzo shine shugaban karamar hukumar Gwarzo, kuma ga bayanin da ya yi min akan matakan da ya ce suna ɗauka.
Daga jin abin, tunda mun riga mun canza taku. Dukkan jami'an tsaron mu da a nan suke a headquarter. To yanzu mun matsar da su kusa da inda abin yake. Mun kai su garin Lakoya su tsaya a nan, saboda duk lokacin da aka samu information kafin su tafi daga nan, tafiya ce ta kilomita kamar wajen 13, 14. To yanzu suna garin Lakoya, nan za su ci gaba da zama har illa masha Allah. Muna addu'a kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. Daidai gwargwado, alhamdulillah, shi ya sa mu yanzu muka inganta tsaro. Mun samar wa da 'yan bijilantin mu babura masu ƙarfi, mun kuma samar masa da kayan aiki na fili da na ɓoye domin a inganta tsaro a wannan area. 'Yan bijilantin nan suna shahada su fita da kansu, ba sa jin tsoro, to ba su da kayan aiki. To bisa sa halewa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, an sa mana mun samu dama yau mun sai musu kayan aiki. Ka gani, an raba musu babura, an raba musu uniform, an raba musu sauran kayayyaki. Wannan wajibi ne don su kare kansu.
Wasu rahotanni na cewa 'yan fashin dajin ba kawai daga jihar Katsina suke tsallakawa zuwa ƙauyukan jihar Kano ba, har ma daga Kaduna. Sai dai a ziyarar da ya kai ƙauyukan da ke fuskantar hare-haren 'yan fashin dajin a yammacin Kano, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce kashi 95 cikin 100 na 'yan bindigar daga jihar Katsina suke.
Mu a wajenmu wannan abu ne bako. To da waɗannan mutane na yi bincike sosai da sosai. Mu a zatonmu a da muna ɗaukan 'yan wasu ƙasashe ne, amma rahoto cikakke da muke samu ya nuna cewa kaso 95 'yan jihar Katsina ne. Yau a ce sun ajiye makamansu a can ko kuma sun yi yarjejeniya da mutanen Katsina cewa sun daina ta'addanci a can. To al'ummar jihar Kano kuma musamman ku na ƙananan hukumomin nan, me kuka yi musu, me muka yi musu? Dukkaninmu mun zo wannan guri saboda damuwa da muka yi da kuma shawarwari da muka dinga yi na cewa in Allah ya yarda za mu haɗa kai gaba ɗaya, za mu tallafa muku, za mu tabbatar da cewa zaman lafiya ya dawo yadda yake, ya inganta a wannan gari da kuma dukkan ƙananan hukumomi.
Babu da alƙalma daga mahukunta na yawan mutanen da hare-haren suka shafa zuwa yanzu a Kano, amma bayanai na cewa 'yan bindigar sun sace mutane da dama, kuma wannan dattijan na cikin waɗanda lamarin ya shafa.
Ina cikin bukacin jikinta suka fito nan, da suka zo nan biyu suka rabu, suka yi haka, da suka yi haka, wanda suka nufi garke na, wannan kuma suka nufi gidan shi ƙanina kajin da suka yi. To daga su ne ni ma sai na kauda jikina. To yanzu kauda jikina na koma nan, sai ni ina cin shigowan gidan Alhaji.
To shanun ya aka yi da su a lokacin?
Shanu yamma aka yi ne fa gaba na aka dinga ɗirka, sai ka sana ɗirka ɗorawa.
Ana dukan su kenan?
Nafka ake, kuka suke, nafka ake makalkalin ƙananan.
Ana kora su kenan?
Eh, ana korawa. Suka haka, suka fashi, suka fashi ko ce ta wajenta. To take ya gari ka tattaro su, suka hada, suka je suka hada da wani makwabci na mun suma.
Kai shanun ka nawa ne a lokacin?
Gaskiya ne shanu na 40 ne ba biyu. To da Allah ya sa nan ina abin nan ni na gansu nan na koma jikin buka, jikin wata makabarta ne, na tona kara na lulluɓe kaina nan kamar ni ne ranka daɗe, haka suka dinga wuce ni.
Da shanu?
Da shanun.
Yanzu me kuke jin labari game da waɗannan shanu?
Game da labarin shanu, ya to muna nan dai muna jin labari dai bai da makama ma tukun, tunda mun san inda suke taƙiƙi ba.
Matsalar faɗaɗa ikon 'yan fashin dajin dai ta zama wani lamari da ba jihar Kano kawai ba. Wasu yankunan da bayanai ke cewa sun samu sauƙi saboda sulhu da 'yan bindigar a jihar Katsina, amma wani mazaunin Bakori ya ce ga alama dai 'yan fashin dajin sun sauya salo ne kawai.
To yanzu haka maganar nan ake yau Lahadin nan da la'asar ɗin nan, mutanen nan sun hito sun tare tsakanin Guga da unguwar Dan Marka. Hayin Dan Marka yana Faskari, kuma ɗaya hayin yana Guga. Suna Guga sun anshi babura a hannun mutane yanzu haka magana nan da ake. Sannan kullum tun da aka yarjejeniya har zuwa yau, kullum sai sun tare sun anshi babura ko kuɗi, mutane sun dawo kasuwa, ko kuma wayoyi. Kullum abin da suke kenan, ko kuma su shiga garin da suke da sasanci da su ƙauyuka su je su yi masa ƙwace.
Ya.
Kwanaki ma sun shiga unguwar Lamido na nan kwacen suka kashe wani.
Eh, Faskari da Bakori, wato an yi iyaka, rahi ne kawai ya raba mu.
Ran nan ma sun shiga Tudun Kare da kuma Yar Gawai, sun kashe mutum uku.
To ina matsayin yarjejeniyar da suka yi kenan?
Wannan a Bakori din ne kenan, ƙaramar hukumar Bakori?
Eh, Faskari da Bakori, wato an yi iyaka, rahi ne kawai ya raba mu.
To ina matsayin yarjejeniyar da suka yi kenan, ko dai kamar sauya salo suka yi?
Hello, and welcome to Wall of African Dialogue.
Wannan ba mu san irin yarjejeniyar da aka yi tsakanin hukumomi na ƙananan hukumomi ba da su kuma su su 'yan bindiga.
Today, we focus on breaking developments.
So a halin yanzu da ake magana da ake dai shine ga abin da suke, amma dai tun da aka yi har yanzu ba a ɗau kowa ba, ba su ɗau mutum ba, ba su shiga gari sun ƙona ba ko kuma sun kashe mutane ba, amma dai 'yan ɗauke-ɗauken dai ana yi ana tarewa.
Breaking developments coming out of Benin. Breaking developments coming out of Benin Republic. Breaking developments coming out of Benin Republic, where an attempted coup has unfolded.
Wata mata da 'yan fashin dajin suka sace mijinta a ƙauyen Kano kuma har yanzu yake can a tsare a hannunsu, ta shaida min yadda abin ya faru.
Suna zuwa ɗaki na yadda suka hauran mun marfi. Na ce waye? Suka ce ubana ne. Ya na ce inna lillahi, kafin in rufe ai har sun mare ni. Ba mu waya, na ce ba ni da waya. To daga nan suka ci gaba da duka na, sai yaro na ya ce in dai iya kuke duka ku daina dukanta, in je in ɗauko muku waya. Daga nan sai suka ɗauko suka fito. Amma ni da na sa ran ma da mu za su tafi, to kuma dai Allah ya takaita dai haka suka yi mana.
Yanzu a wannan irin yanayi kuke ciki?
A yanayin tashin hankali da muna so mu ga mijin mu gida, a taimaka mana, tun da shi dai abin da zai fito da kanshi ba yi da shi, ai mana ahuwa a taimaka mana.
Amma an sun tuntuɓe ko da neman bindiga?
I, sun kira su a waya. Ni ba ni ai waya ta ita suka ansa, da layi na ma aka ce suke ta kira. To ni ban san abin da suka ce ba, ni dai ba a yi magana da ni ba tsakani da Allah.
To dama nan gari naku gashi kuna iyaka da Katsina, ƙaramar hukumar Malumfashi. Dama sun saba zuwa muku ne ko dai?
Ba su taba zuwa ba. Ba su taba zuwa ba, sai dai a ce ga sunan ga sunan a tsorata. Mu ko tsoratar da ake ma Alhaji ma bai taba tsorata ba, ta yake komai na Allah ne. To da ku Allah ma zai kawo su. Kaga wancan gida can aka yi rasuwa, can suka je suka yi jana'ida, da aka yi sallar magarba suka je suka yi sallar suka sallaci wannan gawa, ya dawo ya isha. To daga nan muka ci da gaba da firar mu, duk ma aka ce bacci ake ji aka fashe. To abin da muka gani kenan har ga Allah.
Kaftin Abdullahi Bakoji mai ritaya mai sharhi ne kan harkokin tsaro, ya kuma ce akwai ƙarin abubuwan da gwamnan Kanan ya kamata ya yi bayan ziyarar da ya kai yankin da lamarin ke faruwa.
Kamar gina tsarin tsaro, wato a haɗa jami'an tsaro na gwamnati da shugabannin al'umma, masu unguwanni, dagatai, hakimai, shugabannin Fulani da masu sana'o'i domin samar da ingantaccen tsarin tattara bayanan sirri. Wannan abin nan tsarin yana ba zai ba da damar gano matsala tun kafin ta girma. Sannan na biyu, kamar ƙarfafa matasa da shirye-shiryen sana'o'i. Wato yawancin tashin hankali, kamar yadda aka sani, yana farawa ne saboda rashin aikin yi. Gwamnati na iya ƙara ƙarfafa matasa ta hanyar ƙirƙirar cibiyoyin koyon sana'a a yankunan da duk ya ziyarta. Sannan ba matasa kaban nan tallafi ko kayan aiki don fara sana'o'i. Sannan baiwa waɗanda suka tuba daga laifi damar farawa da sabon rayuwa. Sannan na uku, inganta tsaro na kamar hanyoyi da dabarun gaggawa, wato a samar da ƙananan kamar rundunonin tsaro a kusa da wuraren da aka fi samun matsala. Waɗannan ƙananan abin nan rundunoni ko kuma abin nan kamar joint task force za su riƙa isa wurin matsala cikin mintuna kaɗan idan suna kusa da wajen.
Bugu da ƙari, Kaftin Bakoji mai ritaya ya ce samar da ƙarin jami'an tsaro da za su riƙa sintiri da sa ido a iyakokin Kano da jihohi masu fama da rikicin 'yan fashin daji, da kuma samar da lambar kiran gaggawa da tanadar jami'an tsaron da za su riƙa kai ɗauki cikin gaggawa, a cewarsa abubuwa ne da za su taimaka. Ya kuma nanata buƙatar aiki tare a tsakanin jihohin arewa maso yamma don tunkarar matsala a dunkule maimakon yi mata halin duniya zaman 'yan marina. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Najeriya.